Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, shugaban cibiyar bada magani ta Sha'aban, wanda muka kware wajen bada maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya a jikin mutum. Muna bada maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2 cikin ikon Allah. Sannan kuma cibiyar Sha'aban ba ta saya a iya bada maganin HIV ba. Muna bada magani akan matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, diabetes, duk muna ba da maganinsa kuma cikin ikon Allah ana warkewa. Sannan kuma muna ba da maganin sanyi infection gonorrhea, musamman a ɓangaren kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali ko kuma ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyi. Wannan yana haifar da babban matsala a jikin ɗan adam. Yana haifar da kamar irin rashin haihuwa ko kuma yawan mantuwa, yawan kasala, ciwon baya da dai sauransu. Kuma muna da ingantattun magunguna akan matsalar iska ko kuma irin farfadiya, mafarkai, ko kuma mace ta kasa samun miji, ko kuma mace ta kasa samun haihuwa ta fannin iska, duk muna ba da maganin sama cikin ikon Allah ana dacewa. Cibiyar Sha'aban ba saya a iya nan ba, muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Tanim Hospital a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road, kusa da Shoprite, daidai Dangi Flyover opposite Unity Bank, ko kuma cikin Damaturu Yobe, muna nan a Gujiba Road, Chilla Plaza, shago mai namba B5 a saman Beni. Za ku iya tuntuɓar mu a waɗannan nambobinmu kai tsaye, ko kuma nambobinmu na WhatsApp za ku iya tuntuɓar mu da su.
Albishirinku jama'a, domin jin daɗinku da walwala, kamfaninmu na Rufaida Yogurt and Drinks mun kawo muku wani sabon yogurt mai suna Thick and Creamy with Crumbled Biscuits, mai launi da kuma ɗanɗano daban-daban. Sannan kowanne daga cikin launin yana da biskit mai ɗanɗanonsa a ciki.
Banana ni shine zaɓina.
Sweetened yogurt shine zaɓina.
Vanilla aidar ne.
Ni da iyalina creamy chocolate shine zaɓinmu.
Ni kuma strawberry.
Classic coconut shine zaɓina.
Ga wanda bai jarraba Thick and Creamy Yogurt with Crumbled Biscuit na Rufaida ba, ya jarraba, na tabbata daga baya zai mun godiya.
Sannan kamfanin Rufaida Yogurt ya sake buɗe reshe a Maiduguri Road, daidai Hotoro.
Da kuma Hadejia Road da ke birnin Kano.
Rufaida Yogurt and Drinks.
Musha musha akwai daɗi, kowa ya sha ya sha akwai daɗi. Rufaida Yogurt, a sha Rufaida Yogurt.
Ai ni ban sani ba, anya zan iya zuwa gewayen nan makuwa, domin jikina gaba ɗaya mace nake jin sa.
Ai ranka ya daɗe, gewaya kamar ka je ta, dan yanzu nan zaka warware.
A'a, kana nufin Rizoli Cafe kenan?
Ashe ka gane.
Haka yake.
Salamu alaikum. Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka.
Yawwa.
Allah ya taimake ka. Tashi lafiya.
Rizoli Cafe.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je bikin da za.
To ai ko lalle gewaya ta samu. Ku tashi mu tafi gonan nan.
Allah ya taimake ka.
Bismillah.
Kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe manya ku sha. Ga Rizoli Cafe yara kuma ku sha.
Shamaki. Yaya haka? Ni ne kamata yanzu ta kuna aiki kuma sai ga ku a zaune?
Allah ya taimake ka, jikinmu ne duk yayi la'asar.
Haba Shamaki. Ba nan.
Allah ya taimake ka.
Zo karɓi. To banda abun ku ungo Shamaki.
To ranka daɗe, wannan me kenan?
Wannan Rizoli Cafe kenan.
Da kun sha wannan kofi ɗaiɗai, to za ku samu kuzari da ƙarfin jiki sai aiki.
Rizoli Cafe sirrina ne na ɓoye. Rizoli Cafe ku sha ku samu kuzari. Bani da kasala ganda ba ta
Zoli Cafe shine na ɗaya domin inganta lafiyarka da ta iyalinka.
Ka ji turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
Fannin ilimi sun yi fice ba ja su ne lamba ɗaya.
Mai NCE da diploma har mai digiri da 'yan kasuwa.
Ka ji turanci kamar a London.
Har 'yan fa sakandire kwai ajin har ma da ma'aikata da kowa.
Makarantar MM Haruna.
Duk wani mai sanya koyi turanci ko gyaran su sai kai zuwa.
Fannin ilimi sun yi fice.
Kai har ma yau ta online suke koyarwa, ku yi sani 'yan uwa.
Ba ja su ne lamba ɗaya.
Dan wanda suke ƙasashen waje duka faɗin duniya 'yan uwa.
Makarantar MM Haruna.
Makarantar ga kula akwai tsafta har da tsaro baki ɗaya.
Ka ji turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
Fannin ilimi sun yi fice ba ja su ne lamba ɗaya.
Labarina.
Labarina, Labarina, oh Labarina, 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 Labarina.
Na faɗo shi to ƙarfi kuka. Na faɗa ban so ai kuka. Yayye ban so ai kuka. Na ce ban so ai kuka.
Labarin duniya kenan, wata rana a yau da rawa, wata rana ko a yau kokawa.
Alamin.
Na'am.
Kana so na?
Dama mafarki nake buga zuciya ta ke so yayi man fuffuke abu sai ka ce fi make.
Ban gane kalmar ina son ki ba.
Ban san wani irin hali za ka shiga ba. Ban san irin son da kake wa Jamila ba. Kila kalan irin son ne da ba za ka iya yin wata bayan ita ba. Amma idan da dama, kuma kana ganin za ka iya son wata bayan ita, ka amince min mu daidaita.
Ta ya za a yi yarda da wannan maganar da ke fitowa daga bakinki?
Wallahi ka yarda da ni. Alamin, ina son ka ka yarda da ni.
Ba wai sona kike yi ba, Maryam. Sallan tausayi na ne nake gani a cikin idanunki. Kuma kin furta haka ne kawai saboda ki goge min raɗaɗin da Jamila ta cusa min a cikin zuciyarta.
Ni ko ba na so mace ta so ni saboda hakan. Ban so mace ta so ni saboda kara. Na fi so idan mace za ta so ni, ta so ni soyayya na gaskiya, soyayyan da yake fitowa daga cikin zuciyarta.
Tabbas ina tausaya maka. A kowane irin lokaci ina jin tausayinka. Amma na taso ina mai matuƙar ganin girmanka saboda kyawawan ɗabi'unka. Kafin in zo gare ka tabbas ina tausaya maka. Saukowa na daga mota ina tausaya maka. Amma zuwa na nan, na ji ina son ka. Ina son aure ka. Al'amin,
Maryam,
ka amince min tunda na sauke duka kunyata na tallata maka kaina.
Maryam.
Ban taɓa zata Maryam za ta min haka ba. Ashe duk kasancewa na da wannan mutumin tana gefe tana min dariya?
Wai, ai duk turan da kuka haɗu da Alhaji Lawan, Maryam take kushe shi. Duk sanda muka haɗu, sai ta mun maganar shi a gabana, maganganu dai zaki ji su iri-iri, wallahi Maryam take mun. Har ce mun ta yi ma tana tausayin Al'amin saboda halin da kika sa shi a ciki.
Wai Allah. Wai waye Al'amin da za a bar wannan kayan alatun saboda wani Al'amin?
Kun san ko cokali ban kawo gidan nan ba? Allah dai ya saka mata Lawan da alkhairi. Maryam kenan. Wai da so take na bar wannan jin daɗin na je gidan ƙasa na zauna.
Ai kuwa wata rana ai ambaliya ya gudu da ke da kike har Al'amin din ma.
Kai. Safina ko? Allah ya baki da dama.
Ki ce ke ce a tafe.
Ya na ga kamar kin yi kuka. Ko dai kina taya amarya kukan rabuwa ne, manyan ƙawaye za su rabu.
Maryam, ban sa ki dawo yanzu ba. Da yake kika same shi, me kika gaya masa?
Ina son mu yi magana da ke. Daga ni sai ke.
Magana kuma Maryam? Wani irin magana?
Magana ce mai mahimmanci kuma ta shafe ni ne mu biyu kaɗai.
Safina, Yasmin, da Allah ku ba mu guri da Maryam za mu yi magana.
Kina ganin mu bar ku ku biyu ba matsala dan na ga ta zo da wani yanayi ne.
Hai Safina, me haka? Maryam ce fa ba wani ba.
Tashi mu je.
Na zo miki ne da wata babban magana, Jamila. Kuma ina son dan Allah ki bani goyon bayan ki 100%.
Goyon baya kuma? In dai akan magana aure ne, an riga an ɗaura. Ko so ki na same shi na ce ya sake ni?
Ba magana auren ki ba ne. Batun kuma aure? Allah ya baki zaman lafiya. Allah ya kawo zuriya ɗaya ba.
Amin.
Ɗazun da na je na samu Al'amin, na ji tausayinsa sosai. Duk ya bi ya fita daga hayyacinsa ya zuzuce. Tsayuwan da ya a wannan gurin ya zo ne ya tabbatar idan da gaske aurenki aka ɗaura ko kuma mafarki yake yi.
Oh my God.
Maryam, don girman Allah kake ƙara magana wannan mutumin. Don Allah, please. Don wallahi ke ƙara mun maganan nan, wallahi za mu iya rabuwa da ke har abada.
Jamila, tausayin sa nake yi. Tausayin sa mara misaltuwa ne yake damuna.
Me yake so mai? So kike mu je mai babban kyauta ne ko kuma in sami mijina in ce masa kyauta ya tunanin cewa ina son sa har yanzu?
Babu abin da za ku yi masa da zai sanya ransa. Amma ni cikin tausayinsa na yanke wani babban hukunci.
Ina jinki. Me kika yi?
Na ce da shi zan aure shi.
What?
I did. Na ce da shi zan aure shi idan har yana so na. Bayan mun ɗauki dogon lokaci muna ja in ja da shi. Ya amince. Shi ne na zo ke in ji ko za ki amince. Idan kin yarda wallahi tallahi zan iya aurensa. Ko zai ɗan ci dama dama a cikin ransa. Dama ya shirya auren, Allah ne bai yi ba. Sai kin ga yadda ya rame. Duk ya biya jigata. Ni dai don Allah ki amince. Saboda idan har baki amince ba dole ne ni zan haƙura. Duk yadda nake son in faranta wa Al'amin, na fi son in faranta miki a matsayinki ta babbar aminiyata.
Idan na barki, za ki iya auren Al'amin?
Wallahi zan iya aurensa.
Maryam, kina ganin ummarki za ta yarda? Kina ganin 'yan gidanku za su amince duk abin da ya kawo? Maryam, Al'amin bai da komai. Kar ki ji a ranki kamar za ki iya. Daga baya kuma ki janye. Kin ga? Bakin ciki shi doubling kenan.
Insha Allahu ba zan canza ra'ayina ba Jamila. Idan har ba za ki ji komai a ranki ba ni kawai ki bani ki samun ido.
Maryam, ki natsu. Kar dai tausayin nasa ne sa kika yanke wannan hukuncin. Ki ƙyale shi ya je can. Ya nemi daidai shi. Ga mata nan birjik a tashan su, wanda idan ya ce yana son su da gudu za su yarda kuma duk abin da ya ba su za su karɓa cikin farin ciki. Maryam, Al'amin bai dace da irinmu ba.
Jamila, shi ma Al'amin ai ba sa'ar 'yar talla ba ne. Kafa ki manta ya yi karatu, ba jahili ba ne.
Au, haka ne fa. Sorry. Na tuna, talauci na ɓoye abubuwa da yawa. Maryam.
Jamila.
Wallahi ba na kishin Al'amin. Don gaba ɗaya ya fita a raina. In ce ka zaki yi aurensa. Ga fili ga doki, amma ki tunani.
Wannan yana nufin kin amince kenan.
Na yarda mana. Me zai hana ni amincewa? Allah ya riga haɗa ni da rabona. Ke kuma kila irin rabon naki kenan.
Na gode ƙawata. Allah ya baki zaman lafiya da ke da mijinki.
Amin.
Ni ma ina son ki tana da addu'a. Allah ya sa alkhairi ne tarayya na da ni da Al'amin.
Amin.
Ana wata ga wata.
Iko sai Allah. Alaikum salam.
Safina, yaya na ganku a waje ba ku shiga ciki ba?
Wallahi tana ganawa da babbar ƙawa ne.
Maryam.
Wai?
Maryam.
A ba.
Allah mutumina.
A muje muje muje.
Dakata dakata. Bai kamata ku shiga ba tare da mun sanar da su ba. Ku dan saurara bara mu je mu sanar da su tukunna, in ya so sai ku zo ku shiga.
Saboda ta ɗan kintsa ta rufe fuska, amma ku shiga kai tsaye ai bai yi ba.
Abin da na gani kenan. Bari mu shiga.
To, bismillah.
Alhaji Lawal, ga ƙawata nan na baka amana. Ka ji tsoron Allah, kar ka cutar da ita. Kar ka zauna da ita a matsayin baiwa ko kuma wata ma'aikaciya a cikin gidanka. Ka tarairaye ta kamar sarauniyar da take.
Ah, insha Allahu in dai dan wannan ne to baki da damuwa. Domin zan riƙe ta hannu bibbiyu kuma zan riƙe ta da zuciya ɗaya bisa gaskiya da amana insha Allah.
To, Allah ya sa na gode. Yanzu dai bari mu tashi mu wuce, dare yayi. Na manta rabon da in kai dare a waje.
A mu je in kai ki mana.
A'a, kar ka damu, zan nemi a daidaita.
A'a, yanzu dare yayi, ba security, mu je in kai ki.
Kar ka damu, Allah shi ke tsarewa, zai tsare ni.
Mu gaskiya mai da mu za a yi. Kuma baki tsaya kin karɓi kuɗin sayar bakin ba.
Ki karɓa har da nawa. Ƙawata, zan tafi.
Na gode, Maryam.
Allah sarki, aminan juna kenan. To ku tashi mu tafi mu ma. To, ango.
Bismillah.
Allah bar zaman lafiya.
Amin amin.
Allah bar zaman lafiya.
Na gode fa.
Mu je ku.
Lafiya lau, lafiya lau.
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar ba da magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen ba da sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman Beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai ku.
Abban Nabila. Ko kai ne ma nan?
Eh wallahi gida.
Abban Nabila garin?
Wallahi gari sai dai addu'a kawai.
To na ga ka zauna a nan ne ka ci kamar wanda aka ba jira gari ka yi wani shiru.
Wallahi abokina, data ce ba saya suke ba. Babu abin da ake saya, komai ya tsaya cak.
To ya za a yi su sai data? Ya za a yi su siya kuna musu tsada? Ya za a yi su sai data kuna musu tsada? Ba ku san application din da za ku sauke ku ga sayar da data akan farashi mai sauƙi ba. Yanzu ni da shi nake amfani, wani application ne ingantacce, call data plug, wanda idan ka sauke shi akan wayarka za ka samu riba da yawa. Na farko za ka sai kati.
Ɗaya.
Na biyu ka sai data.
Biyu.
Na uku ka sai NEPA bill.
Uku.
Na huɗu za ka biya DSTV ta nan. Sannan ni da na nuna maka idan ka rijista ina da percentage a ciki. Ko kai yanzu idan na nuna maka ka je ka nuna jama'a kana da percentage a ciki.
Ok, link ne ake tura ko downloading zan yi? Downloading zan yi?
Kana shiga Play Store zaka gan shi.
Akwai shi a kowace waya kenan wannan kenan.
Kwarai kuwa. In dai ka shiga Play Store.
Ga masu amfani ko hada-hadar siye da siyarwa na data, ga masu siyan katin kiran waya a sauƙaƙe, za ku iya firintin kati ko data don siyarwa.
Ku sauke manhajarmu wato application mai suna Cool Data Plug a kan wayoyinku.
Cool Data Plug zai ba ku damar biyan kuɗin wuta, siyan katin satellite, duba rizal na 'yan makaranta da dai sauransu.
Idan ka sa mutum guda ya sauke manhajarmu wato Cool Data Plug a kan wayarsa kuma yi amfani da shi, za ka samu kasanka.
Cool Data Plug, rayuwa mai sauƙi.
To amma tsaya, kana samun riba in ka sai da data?
Mata na biyu.
Da shi?
Eh.
Ƙarshen riba kenan.
A ƙwarai kuwa.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Sannu da zuwa. Wai me yake faruwa ne?
Idan kina bida mijinki ya bi ki sai kin sako. Idan kina bida mijinki ya so ki sai kin aza. Akwai ɗanɗano Dahir Kori idan kun aza. Ɗanɗanon girki mai daɗi ya wuce can gaba. Ƙanshin girki mai daɗi dole sai kin saka. Ɗanɗanon Dahir kwai daɗi kun ga bai addaba. Ina mata taho ki gaba. Uwar gida ki sai Dahir, amarya ki yo gaba.
La ila. La ila. La ila.
Da Dahir Kori nake share duk wata damuwar mijina. Saboda Dahir Kori yana ƙara danƙon soyayya.
Ai in dai da Dahir Kori.
Babu ni, babu kishiya.
Inda Dahir Kori
zai ƙara muku walwala da farin ciki. Dahir Kori duniya ne.
Dahir Kori, ɗanɗano mafi inganci a abincinku.
Ina masoya data, masu sayan data, masu son data cikin sauƙi, da kuma mutane da yawa a sararin duniya masu amfani da Smile da kuma sayan katin waya. Ku sauke manhaja Arewa Global a wayoyinku. Haka kuma za ku iya biyan NEPA bill da satellite zuwa Alfa. Idan ka kawo mutum guda a Arewa Global Company, kai ma kana da naka kasa.
A koda yaushe idan na tashi sada zumunci ko kuma kiran abokan kasuwanci na, nakan yi amfani da samun data mai sauƙi ko kuma katin kiran waya na manhajar Arewa Global. Haka ma 'yan uwana da ke ƙasashen waje suka shaida min suna jin daɗin kiran waya na Smile da ke kan manhajar Arewa Global. Ku sauke application na Arewa Global a wayoyinku, za ku more kiran waya a sauƙaƙe.
Arewa Global. Arewa Global.
Kin ga ko a tsarin adalci ne fa bai kamata a ce mu bar ki je kyawu adalci saboda daren nan ba.
To ai duk Maryam ce da wannan ra'ayin. Dan Allah ki zo mu tafi.
To mu je. Hankalinku ya kwanta dai ko? Daɗin abin ne za a fara saukewa. Ai ba matsala.
Ya Allah. Amma ke kan me ya ja hankalinki da kika yanke hukunci haka cikin gaggawa?
Wallahi Umma ban sani ba. Zuciyata kawai na ji ta aminta da shi. Ban ma san sanda na furta ba.
Amma daga baya baki ji nadaman maganan a ranki ba ko kaɗan?
Ko kaɗan Umma.
Kin ce Jamila ta amince?
Ta ce ta amince. Ba abin ko kaɗan a ranta.
Ita dai kawai tana tausaya min wahalar da zan sha ne idan na shiga gidansa.
Ke kuma kin yarda ki sha wahala.
Umma, muddin zan ci zan sha. Wallahi na yadda.
Tambayan da zan miki a nan na ƙarshe. Tausayinsa ne ko kuma kina son sa ne tsakaninki da Allah?
Duka ina son sa. Kuma ina tausayinsa sosai. Umma, don Allah ki haƙuri ki amince min kawai, ki bi ni da addu'a.
Sanin kanki ne, ke ma kin sani. Ba zan taɓa hana ki wanda kike so ba. Wataƙila ma saboda sanin hakan ne ya sa kai tsaye kika ce za ki aure shi.
A'a Umma, ba haka ba ne.
A'a Maryam, haka ne mana. Kin san ban isa ba in hana ki. Ba komai. Allah ya sa hakan ya zama mana alkhairi a rayuwarmu da kuma addininmu gabaki ɗaya.
Amin Umma.
Ki tashi ki je ki cire kaya, dare ya, ki zo ki kwanta.
Umma,
Na'am.
ina son a ɓoye magana aure na ni da Al'amin. Ba na so a san wanda zan aura shi ne wanda ƙawata ta guda.
To Maryam, insha Allah ba wanda zai sani.
Aisha,
Na'am Alhaji.
ina gani lokaci yayi da ya kamata in miki wasiya. Faɗa miki abin da ke zuciya na tun kafin baki na ya rufe.
Alhaji, ka daina wannan wasiya. Sai muga kaman barin mu za ka yi. Alhaji.
Ai dole za mu rabu Aisha. Ba da jimawa ba ma. Duk ciwon da aka ce miki babu magani a asibiti. Ke ma kin san daga gida ai sai makabarta. Mamana, ki haƙuri mamana. Ki haƙuri. Umaru, Musa, ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Kada ku taɓa abin wani. Ku tabbatar kun nemi halal ɗinku. Kada ku yarda abin wani ya ruɗe ku. Domin hakan shi ke sa Allah ya sa mutum a wuta. Ku ji tsoron Allah. Aisha,
Na'am Alhaji.
ina mai umurtan ki, idan Maryam ta tashi aure, in ta kawo mutum duk talaucinsa, muddin da yana ƙoƙarin yin addini ya kuma kasance musulmi, ki tabbatar kin auren mata da shi. In ko har baki yi haka ba, to gaskiya ba zan yafe miki ba.
Ba zan bijire ma wasiyanka ba Alhaji. Ba zan tashi daga cikin matayen da suke bijirewa wasiyan mazajensu ba a gaban Allah. Ban bijire ma magananka ba kana raye. Ai ba zan yi ma biyayya ga wasiyanka ba bayan baka na.
Yuhu! Kai, alhamdulillah. Wato abokina ko Allah, Allah ne. Kai kuma ka gode wa Allah da dama kana da farin jinin ka, wallahi addu'ar mu insha Allah ba za ta faɗi ƙasa banza ba.
Shi yasa kullum nake gaya maka, masu iya magana na cewa wani hanin ga Allah baiwa ne.
Gaskiya ne. Ka san baba, wai dan ma ba ku taɓa ganin Maryam ɗin nan ba? Wallahi ta fice ni komai, ta fi ta diri, ta fi ta kyau.
Dakata, ku dakata. Za mu sake zama, saboda hannun agogo ya dawo baya. Auren nan yana nan, amma an dakatar da shi ne. Ya takardun ɗan sandan ne ya ce kai masa, ka kai masa?
Na kai tintini.
Zuciyarka mai kyau ne, shi yasa alheri yake bin ka ta ko ta ina. Akan wannan ma za a neme ka insha Allah. Kuma na yi mafarki, na ganka a wata bakan mota har sheƙi take yi.
Amma a mafarkin nan ka gan shi da baƙaƙen kaya tsuke ko?
Wato ka san wani abu? Kana zama inspector nan, ni ne kai baban Jamila zan fara kamawa. Na koma ofis na ɗare-ɗare, na ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Na nemo tsinken sakace na sa a bakina, na basar.
Yake ba?
To ai baban Jamila bai mun laifin komai ba.
Ka ce ma komai ba? To amma a cikin zuciyanka kana ji kana son Maryam?
Wato ban taɓa tunanin zan samu sauƙi a cikin raina akan abin da Jamila ta aikata a gare ni. Amma daga lokacin da Maryam ta zo min da wannan magana, wallahi kawai sai na ji wata nutsuwa tana zuwa min cikin zuciyata ta musamman.
Kai, kai, dama kana sai yarinyar nan. Hegen kaya. Mijin ƙawaye biyu. Saurayin ƙawaye.
A kai small, da Allah jika gurin Amadu Walla mai shayi.
To shikenan.
Ce baka shayi ka kamu.
Rizoli. A zuba
Rizoli sacen.
A'a, tsaya, tsaya, tsaya. Ka biya shi kuɗin jiya?
Yadda na zauna ba zai ga gari ba, aka mai so bai ga zama ba.
Umma ta amince kuma ta yi magana da dangin mahaifina, su ma ba su da matsala akan shawarar da na yanke. Sun bar mata wuƙa da nama a hannunta akan da abin da ta yanke su a gurinsu yayi, saboda sun santa kuma sun yarda da ita.
A to alhamdulillah. Ni ma kuma dai da yake mun yi magana da su a gidan, sun ce insha Allahu za su zo.
Yayi, amma Alamin ba na son a ɗauki lokaci, saboda dama na san a shirye kake, to ina ganin gara a yi sauri a saka ranar don ban san tsegumi yayi yawa.
Eh to kayan lefen ne dai nake tunanin kaman sai an ƙara gaskiya.
Ka kawo abin da ya samu, idan ma ba kayan lefen ni ban da matsala.
To ai ba ke ake ji ba.
Idan umma ta ba ta da matsala, ni dai ban da matsala, duk abin da mutane za su faɗi sai dai su faɗi.
To shikenan. In an yi magana goben, insha Allah za a kawo.
To Allah ya kai mu.
Amin amin. Sai dai Maryam, har yanzu ni a tsorace nake, wallahi hankali na bai kwanta ba.
Tsoro? Kana tsoron kar a sake maimaita maka abin da Jamila ta maka? Kar ka ji tsoro. Ni ce ya kamata in ce ina jin tsoro, saboda ni ba zan taɓa baranka ba.
Allah sarki. Wato gaskiya abin da kika yi min ba kowa zai iya yi min abin da kika yi min ba. Kuma tabbas kina daga cikin mutane uku a duniya da suka fi jin tausayina.
Allah ya shige mana gaba, Allah sa mu dace.
Amin dan annabi.
To ba ka sha lemon ba.
A'a, na nawa kuma?
Tab, a ce wannan kayan auren za a kawo Maryam? Akwati guda ɗaya ka ce wata wanda ba ta da gata? Tab, a'a wallahi ba a isa ba. Akwati ɗaya? Wallahi miyar masa da abunsa za a yi ba a gidan nan ba kan.
Ai ni ko kallo bai ishe ni ba.
Wai ke Jamila baki shawarci ƙawarki ba ne? Wai shin a ina ma ta samo shi?
Me kuke so in ce? Ta ce ta ji ta gani tana so. Na iya bakin ƙoƙarina.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannunku.
San da shigo.
Na ji ana maganar za a maida akwati. Ai akwati ya zo kenan. Ba wanda zai maida shi. Tunda yarinya ita ta gani ta ce tana so, kawai mai musu addu'a Allah ya ba su zaman lafiya. Shi kenan.
A ce kamar Maryam akwati ɗaya a gidan nan wai a kawo mata kayan aure sai ka ce ba ta da gata?
Abu wasiyan da mahaifinta kenan ya bari, duk wanda ta kawo in dai yana da addini to a bata, ka a hana ta.
Ko da talaka kenan?
Duk talaucin shi.
Maryam, ki tabbata ki iya kuwa? Ki duba fa bai wuce sati 2 da mai masa da kayansa ba. Amma ya cire wasu ya siyar. Dan ba abin da ya kai gidan mai kawo nan ba.
To ai Jamila ko bai kawo komai ba, ni wallahi zan iya auren sa a haka.
Wai tsaye man tambaye ki. Umma ta san Al'amin ne?
Ban faɗa mata ba.
Ta. Gwara dai ka a gaya mata. Dan gaskiya ina tunanin abin da mutane za su ɗauka abin nan suka sani.
Gwamma duka dai mu haɗu mu rufa ma kanmu asiri. Ke ma kar ki gaya ma kowa. Saboda auren duka duka ba zai fi sati 2 ba nan gaba.
Maryam, wallahi tausayi ke bani. Ki tunani kafin abin nan ya nisa. Don wallahi ba zai iya riƙe ki ba.
Na riga na gama tunani na Jamila. Kuma ni zan iya shi insha Allah.
Arziki kisan daga Allah ne, rashin sama daga Allah ne. Balle ni mai nema ne, ciki nake.
Irin abin da ake jiya miki na Maryam. Idan hutu ya zo, ka huta. Ba hutun da ya zo maka kana guje masa ba.
Jamila kenan. Abin da baki sani ba shine ba kowane hutu ne permanent ba. Wani Allah yakan jarabce shi da hutu, daga baya kuma ya jarabce shi da wahala. Wani kuma ya jarabce shi da wahalar, sai kuma ya hutar da shi. Kamar da dai Bature ke cewa, no condition is permanent.
To, mu dai Allah ya sa mu dawwama cikin wannan hutun.
Amin. Kin ga yanzu? Ya kamata in tashi in tafi, saboda kin san akwai shirye-shirye a gabana.
Amuran sati ɗaya nan gaba.
Sake faɗi dai.
To Allah ya kai mu.
Amin.
Ni ma zan tambaya. Sai jibi in zo mu ƙarasa shirye-shiryen tare.
Ba komai, Allah ya kai mu.
Alright.
Zan fa yi gaba yin baki.
Mu je.
Ai dai ka shiga.
Ai gaya da ka zo gidan na baka ci komai ba. Dan yau ɗin nan. A'a. Babba kawa. Yau ke ce a gidan namu?
Wallahi kaga na zo tun ɗazun, yanzu ma tafiya zan yi.
Ai ko dai ni na daɗe ina son ganin ki. Kamar kin san dama ina farautan ki.
Farauta kuma? Sai ka ce wace ta yi laifi?
Kun ga. Ai yanzu kamata ya tunda mun riga mun shigo mun same ki. Mu koma ciki ki zauna mu gaisa ko?
To ni dai gaskiya ba zan zauna ba, akwai ayyuka da yawa a gabana. Amma tukuna wani irin magana kuke so ku yi da ni?
To ai kin ga bai kamata ki tafi numfashinsa ba. Kamata ya ki tsaya ki ji abin da zai faɗa miki ko?
Zan so in yi haka Lawal, amma dai tafiya zan yi. Ƙawata, sai kin zo.
Kai kuma ai ba haka ake yi ba. Cikin fa hikima ake sace zuciyar mace.
A waƙa ne ko? Dole. Hikima da me?
Kai sai ka ce ba ɗan gari ba. Da ihsani mana.
Allah.
Allah.
Assalamu alaikum ƴan uwa da abokan arziki.
Kamfanin Terawe, haske maganin duhu.
Albishirinku maza da mata ma'abota hawa yanan gizo-gizo. Ku garzaya Google Play Store domin ku sauke manhajarmu mai suna Teraway. Muna da electric, muna da TV cable.
Gani ya kori ji, sauƙi gidan kwastoma. Teraway app ba iya data kawai ya tsaya ba. Za ku iya recharging duk wani abun da kuka san ana iya recharging ɗin shi a yanar gizo-gizo. JAMB admission letter, JAMB O-level upload.
Kamfanin Teraway ta ƙara yunƙurin samar muku da hanyar siyan data ga sauƙi sa'an nan ga rahusa. Ki sani, kai ma ka sani, kuma ku sani, tsadar data da wahala kafin a samu data ya zo ƙarshe. POS distribution, BVN slip printing. Kar ku manta, ku yi downloading ɗin app mai suna Teraway.
Airtime, examination pin number. Muna iya tura muku data a duk faɗin Najeriya a duk inda kuke.
Za ku iya samun mu akan manhajar mu mai suna Tera ko kuma ku tuntuɓe mu akan lambobin waya kamar haka.
Teraway siyan nagari mai da kuɗi gida.
Sai ku sayi data don ku more chatting, ga ku ga airtime domin ku more calling, har da su data card zana so ku gane.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda yake ɗaga darajar wanda ya so a lokacin da ya so. Muna miƙa godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki yadda ya sa albarka cikin magungunanmu, al'umma da dama suke sha su samu lafiya da izinin Allah da yardarsa. Haka ni Abdullahi Alhikima ina miƙa saƙon godiya ga masoyana, masoya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a duk inda kuke a faɗin duniya. Ni Abdullahi Alhikima ina alfahari da ku, ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya tashe mu a tutar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a ranar gobe kiyama. Zan kawo ziyara ta bada magunguna ni da kaina jihar Filato cikin garin Jos ranar
10 ga watan 12 na shekara ta 2023, inda zan yi sati ɗaya har zuwa ranar 17 ga watan 12 insha Allahu Rabbi.
Inda daga cikin garin Jos ni Abdullahi Alhikima zan tafi jihar Nasarawa cikin garin Lafiya.
Tun daga ranar 20 ga watan 12 har zuwa ranar 27 ga watan 12.
Inda za a same ni ni da kaina a wannan lokaci a cikin garin Lafiya a nan Makodi Road kusa da masallacin Juma'a na Tudun Kwauri insha Allahu Rabbi. Inda ina sanar da al'ummar jihar Kaduna daga cikin Lafiya zan zo cikin garin Kaduna da izinin Ubangiji, inda zan ba da magunguna nan ma a cikin garin Kaduna
ranar 1 ga watan 1 na shekara ta 2024, inda zan yi sati ɗaya.
Inda zan ba da magani a nan Tudun Wada kusa da ran about na kasuwar Bacci, cibiyar Alhikima da izinin Ubangiji. Ni Abdullahi Alhikima zan yi amfani da wannan dama wajen jaddada godiyata ga al'ummar musulmai, musamman masoya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na faɗin duniya baki ɗaya, yadda suke yi wa wannan cibiya mai albarka addu'a kuma suke mata fatan alkhairi. Lalle ina alfahari da ku a duk inda kuke, kuma insha Allahu wannan cibiya ta Alhikima za ta ci gaba da bada magani cikin sauƙi da sauƙaƙawa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara wa Annabi Muhammad karama da wasila da daraja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Yallaɓai, me kake ƙoƙarin yi ne?
Wallahi waya ta ce cajin ya ƙasa, kuma nake ta ƙoƙarin in sa caji, amma na ga abin yaƙi, ko caji ta lalace ne?
To ai wannan abu mai sauƙi ne.
Kin yi gaskiya. Kin ga cajin AMG har ta kusa cika wayar?
Kwarai da gaske, domin idan ina buƙatar kayan waya daban-daban, AMG Global kawai nake zuwa.
Ya dai? Ina ta kira ga tun ɗazu ka toshe kunnenka da earpiece baka ji na.
Wallahi wani earpiece na samu mai inganci a AMG Global Technology Nigeria Limited. Mai suna AMG Snake.
AMG Snake?
Yes, yayi. Lallai kayan wayan AMG Global ingantattu ne.
Wow! Power bank mai kan caji daban-daban haka?
To kin ga yanzu sai ki bar min nawa power bank ya zauna lafiya. To bayan haka kuma ga ƙarin kes ma.
Wannan tagomashi haka, hakika zuwa shagon AMG Global ya gama biya min dukkanin wata bukatata.
AMG Global suna da rassa daban-daban a cikin birnin Kano.
Akwai AMG Global da ke shop 42, 45 gidan Ibrahim Mijin Yawa, Beirut Road da ke garin Kano.
Akwai kuma na Mai Karami Plaza, Abuja Line, Niger Street cikin garin Kano.
Sannan na head office ɗinsu da ke 65 gidan Baba na Bego, Bello Road Bata da ke birnin Kano.
A waɗannan shagunan nasu baki ɗaya za ku iya samun cajojin waya kala-kala, power bank, data cable da earpiece na kowace irin waya da duk abin da ya danganci waya ma za ku iya samu a waɗannan shaguna.
Kamfanin AMG Global Technology Nigeria Limited, kana iya yin oda a duk inda kake, kayan ka su ishe ka ba tare da bata lokaci ba. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari. AMG Global Technology Nigeria Limited, abokan hurɗan mu abin alfaharin mu.
Hakika na yarda da ingancin kayan AMG Global domin ba su da na biyu. AMG Global Technology Nigeria Limited.
Hello, Alhajin Allah, ya kasan wajen? To Alhaji, ta WhatsApp ko? Yanzu yanzu nan ma kuwa. Kap, ɗan ƙari. Gashi Alhaji ya ce in turo mai takardun yaro na ɗan ili ta WhatsApp. Ban da data, ban da kati. To yanzu ya zan yi? Kana da data?
Wallahi ban da data.
Me gida, samun data.
Na daina sai da data.
Me yasa?
Na gaji da wahalar kamfanonuwan data. Na farko ga tsada, ga rashin inganci.
Wai dama ba ku da labarin Bilal Sada Soft? In dai matsalar data ne, ku sha kurumin.
Bilal Sada Soft.
Ba a nan kaɗai muka tsaya ba. Za ka iya siyan lambobin data, wato data card, katin waya, kuɗin wuta, haɗa website, duba sakamakon jarabawa, API integration da dai sauransu.
Masu amfani da wayan Android za ku iya sauke manhajarmu a Google Play Store. Masu iPhone kuma App Store. Kawai ku sacin Bilal Sada Soft.
Ko ku ziyarce mu a shafinmu na yanar gizo www.bilalsadasoft.com.
Yana da sauƙin amfani. Muna aiki awa 24 a kowace rana. Duk abin da ka yi ko ka siya za ka samu biyan buƙata nan take. Registration is free.
Kuma masu sana'ar sai da data, wannan damar taku ce.
Bilal Sada Soft.
Baki bacci ba?
Na ga bacci. Yarinyar nan ne aljanunta suka tashi.
Kanwar Mamuda?
Ta. So mu je ka ga yadda take yi.
A'a. Kai! Hajiya, dawo, dawo. Dawo Hajiya, dawo Hajiya.
Sai dare ya tsala. Muna son mu yi bacci sai aljanunta su tashi su hana mu bacci.
Amma Hajiya, an nemi magani kuwa?
An nema, na nema har na gaji.
Hajiya, ba a nemi magani ba.
Na nema dace ne har yanzu ba a yi ba.
Hajiya, an tuntuɓi Malam Tasi'u ɗan gado Maraɗi.
Maraɗi kuma?
Ai ba sai an je Maraɗin ba. A waya kawai za a yi magana da shi. Shikenan, bari ki ji abin da yake cewa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Farko sunana Malam Tasu mai maganin aljannu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Su dai aljannu kala-kala ne, akwai na gamo, akwai na ture, kuma akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme, yawanci za ga bai barin mace ta yi arme. Sannan wata za a gani ya riƙe mata ma'aifa ne bai bari ta samu ƙaruwa, wata kuma za a ga yana ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. To gabaki ɗaya Allah ya furo da izinin Allah duk inda kake a faɗin duniyar nan zan raba ka da shi ka samu kanka insha Allah. Sannan akwai aljani wanda yake hana mutum ci gaba, wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwanci kamar kasuwancin shi zai ci gaba kuma sai ga ya koma baya. Sannan wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya gama karatu sai gani aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake ma mutum ajiya a cikin jikinsa, za a gani yawanci yana sa mutum cututtuka kala-kala. Da izinin Allah ni inda al'amura na sha bamban, a ce aljani ya zuba ma cuta a jiki ko ta waya ko a fili, zan sa ka ka riƙe daidai wurin da ke ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo insha Allah. Sannan kamun in kama iska sai na sa ajiyar da yawa mutum cikin jikinsa ya kwashe sannan in kora shi insha Allah. Masu neman ƙarin bayani za su iya kiran lambobi na kamar haka a jikin TV nan. Su kuma wanda suke a garin Kwanne za su iya zuwa masallaci na mun wadata tsohon wurin zama na kowa ya san shi. Wanda suke kuma a garin Maraɗi za su iya zuwa Maraɗi kwalliya.
Amma dai abokina da alama ba kai aikin mesin ba.
Na fa iya filasta sosai. Kawai dai casting ne yake ɗan ban wahala.
To amma wai ya kuke gani za mu yi da wannan silin ɗin ne?
Mun yi magana da labaran mai shago na tashanmu.
Akwai kwalayen da ya bani, kuma kwalayen suna da ɗan yawa. So ina ga za su isa a yi ko da falon ne, in ma cikin bai samu ba ba damuwa.
A'a, ba za a bar yi wani wuri a bar wani wuri ba. Duk yadda za a yi dai da wanda ka samo ɗin, za mu ƙara nemo wasu a wani wurin, sai a zo a haɗa kawai a yi cikin da kuma nan ɗin.
To kar ku manta fa, dole sai mun sake fentin falon nan da uwar ɗakin nan.
To amma tun da muna da kuɗin da kuɗaɗen da muka tara, mu amfani da su mu rage wani matsalolin mana.
Ni wallahi har yanzu al'amarin nan tsoro ke ban. Gani nake kamar za a sake tsayawa.
A'a, a'a, a'a. Dan Allah, dan Annabi, kama dina wannan magana, ba abin da za a daga. Insha Allah.
To amma fa Alamin fa yana da gaskiya, saboda mata da kake gani abin tsoro ne. Wallahi azim ko ni al'amarin yana firgita ni.
Rangila, ka daina wannan maganar nan Allah. Mun ɗauko aikin nan da mu dama dama da shi mu gama mu wuce gurin dan Allah, amma maganar da kake dai sa gaba mai dinga faɗuwa. Tunda muna da confidence, ku bari mu gama abin nan dan Allah.
Shi kawai a faɗi alkhairi ko a yi shiru.
Yanzu bari in shiga in mata magana, amma zan daɗe. Saboda gaskiya shawo kanta zai yi wahala.
Jamila, ki je ki kawai, ni na nan ina jiran ki har ki fito.
Na'am.
Gaskiya ni na sa yarinyar nan gaskiya, kuma sai na mallake ta, Jamila.
Maryam, wallahi Faruk na da kuɗi. Don wallahi lawan da bakin shi ke gaya ma idan yana buƙatar kuɗi Faruk ke tambaya ke bashi.
Amma Jamila baki da tausayi ko kaɗan. Yanzu duk abin da ya samu Al'amin sanadiyarki, sai kin sake shiga gaba don cutar da shi wannan karan?
To Maryam, ai Al'amin ne bai gane matsalar ba. Bai kamata a ce kamar Al'amin yana neman mata masu kyau da aji kamar mu ba.
Au, haba.
Yes. Kin san me yasa na ce miki haka? Akwai mata irin Al'amin idan yana son su. Ga su nan birjik a waje. In shekara 100 zai yana neman irin wannan matan, ba zai damu kowa ba. Ba shi fi talaka. But idan ya ƙwallafa rai ya ce dole sai mace mai kyau, mai aji kamar mu, to gaskiya za a samu matsala tun daga ranta wani mai kuɗin ya hango ta. To wallahi an gama magana. Shikenan ya rasa ta.
Na rantse da Allah babu wanda zan aura sai Al'amin. Al'amin shi ne mijina. Ko da shugaban ƙasa ne ya zo neman aurena, wallahi sai dai ya haƙura. Sabida babu abin da zai sa in bar Al'amin.
To, ni dai tsaya don Allah. Ki zo mu je mu same su a waje. Kaz na musu alƙawarin zan fito da ke. Don Allah ki zo mu je.
Jamila, kwana 5 ne ya rage a ɗaura aurena. Ba zan iya tsaya a da kowa ba idan ba Al'amin ba.
Don Allah dai Maryam ki zo mu je. Sai ki gaya mai da bakinki. Waka bakin mai ita yafi daɗi. Don Allah ya haƙuri ki zo mu je. Don Allah. Ya haƙuri mu je.
Maryama, wato tunda Jamila ta sanar da ni cewa ke ma wani mai ƙoƙarin ciyar da kansa za ki aura, na san cewa Allah ne bai kawo miki ke ma mijinki ba. Amma tunda har yanzu Faruku ya nuna cewa yana son ki, to Maryam kafa ki shi, domin babu komai a tattare da Faruku sai alkhairi. Sannan mutum ne mai tarin ilimi da tsoron Allah, dan a cikin abokanan ma ya fi kowa. Ga tarin dukiya ya tara, kin ga har ma ya fi ni kuɗi.
Kuɗinsa ni ba sa gabana. Sannan idan har maganan da kake na cewa ya fi ka ilimi, bai kamata ya aikata zunubin da kai ka aikata ba. Nema akan nema, ai duk kun san haramun ne.
Kwana 5 kacal ya rage a ɗaura aure na. So kake ka yi abin da ka yi wa Jamila ni ma wanda zan aura?
To Maryam, shi wanda zaki auren nan kam, ki gaya masa yayi haƙuri mana, zan bashi naira miliyan 10, shi ma ya je rufa kansa asiri. Amma dan Allah ni da ya bar mun ke, yayi haƙuri.
Baya son kuɗinka, ni yake so.
Ga wannan Maryam, a ci gaba da hidimar bikin da shi. Amma dai zan so in shiga in gaishe da ummanki.
Wallahi ba a yi kuɗin da za su sauya ra'ayina ba. Sannan kuma ummana da kuke gani ba ɗaya take da sauran iyayen da kuka saba gani ba, jini ɗaya gare mu. Ba ta da wani zaɓi da ya wuce zaɓina, kuma ko da za ka cika gidanmu da kuɗi, kuɗinka ba abin da za su yi. Sai an ji ku. Kin ga? Wallahi suka sake zuwa ba zan fito ba.
Kamar ma ban faro ba, kamar ban ce komai ba. Labari na sarkakiya ne a ciki a ban san ya zan
Sai haƙuri fa. Maryam ba ta samu ba. Don ga yadda ta yi nan zai wahala ta amince.
Ni fa gaskiya ina son yarinyar nan. Lawan, ku san da za ku yi da ni. Gaskiya ni ina son yarinyar nan.
Ba za ta yi ba wallahi. Amma dai ku jira ni ina zuwa.
Ki ji tsoron Allah Jamila, ki tausaya ma wannan bawan Allah. Idan ke baki so shi ba ke kin kishi, ni ki bar min shi mana. Ina son shi.
Maryam, duk abin da nake ba don komai nake ba, don jin daɗin ki nake yi.
Oh God, Jamila, me kika ɗauki jin daɗi? Zama a manyan gidaje? Tuka manyan motoci ko kuma cin abin daɗin duniya? Ba haka ne na fassara soyayya ba. Zama cikin kwanciyar hankali, mutuntawa da aminci abin da ni na ɗauka soyayya kenan. Kuma in mijina zai bani a kowane irin hali yake ni zan zauna da shi. So please, kar ki sake zuwa min da maganan Faruk.
Na ni Umma.
Lafiya lau Jamila. Lafiya na ganku haka?
A'a ba komai Umma, dama na zo ne kawai mu sallama. Umma bari zan wuce gida.
To Jamila ki gaida gida.
To.
Akwai matsala Lawan. Ji nake kamar yanzu na fara son yarinyar nan. Jamila, yanzu ba wani sauran dabara da Allah.
Gaskiya babu. Maryam dai ka san ba yadda ta yi ba. Mamata kuma? To, ita ma dai ba yadda za ta yi ba. Amma
Amma me Jamila?
idan ba damuwa, mu je mu samu wani guri mana mu zauna. Ina ganin kamar akwai dabarar da za mu yi.
Alhamdulillah, Allah saka miki da alkhairi Jamila.
A'a, kar kai saurin godiya. Don wannan abun abu ne mai matuƙar wahala don sai an kashe kuɗi.
Jamila kin ji ki da wata magana. Wa ya gaya miki kuɗi matsala ne a gurin Faruk? Kawai dai ki faɗi abin da za a yi sai a je a yi shi. Ko ba haka ba ne?
Bai kuwa.
A'a, kun san dai Maryam ba za mata dole ba. Kuma kuɗi dai, in dai Maryam ce, ba zai rinjaye ta ba. Yanzu dai abin da za a fara yi shine raba ta da Al'amin. Shine abu na farko da ya kamata a yi.
Ta yaya?
Wannan dai kawai shine abin da za mu yi yanzu. Yanzu dai mu je ta gurin ƙofar Nasarawa.
Kai, amma Jamila na ji daɗin ganin ki. Yaushe rabon da in ga idon ki ma? Tun da kuka girma shi kenan yanzu ganin ku sai dai lokaci lokaci ko? To waye mijin naki a cikin su?
Gani da kanka mana.
Au.
Ai, gwaggo ni ne.
To alhamdulillah masha Allah. To gaskiya ka riƙe mana ya da kyau domin yarinyar nan fa tana da mutunci ainun. Ka ji ko?
Allah sarki.
Ka ga nan gidan da ita da Maryam yarintan nan nasu duk Nan suka yi guje-guje, ba irin guje-gujen da ba su yi a nan ba. Har Allah ya sa da dai mahaifinta ya rasu shi kenan kuma sai muka daina ganin ta, dan sun zama kamar ma cikin su ɗaya tsakanin su. Duk da dai mahaifin nata Allah ya masa rasuwa. Ka gani da ni fa da shi uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. Da yake mutuwa ba ruwanta da shekaru. Ta ɗauke shi ta banne mutumin arziki. Allah ya ta masa, Allah ya ji gan shi ya gafarta ma wannan bawan Allah.
Amin. Amin.
Kai, mutuwa mutuwa.
Ah.
Kai.
To mu za mu tafi gwaggo.
A'a. Har za ku tafi yanzu nan daga zuwanku?
Ai gwaggo babu komai, ba komai.
Ɗan kukan nan ɗan su zogale ɗan su daddawa? To amma insha Allahu na alƙawari zan aika miki da shi in kun tafi. Kar ku damu.
Gogo ga wannan kuma sai goro.
La haula wala quwwata illa billah.
To gwaggo mun tafi.
Kai? Duk wannan kuɗin nawa? Jamila? Jamila?
Kai.
Ah. Na fahimci fa gwaggo duk ta bi ta kiɗime.
Ai da alama. Baga ko godiya ta gagara yi ba.
Da alama dai kuwa ita kam ta samu.
A goggo ta samu. Kai. Kai.
Da gaske san Maryam yake yi?
Wallahi goggo, amma kin ga da al'amari ya kasance. Na gaya mai an riga shi.
An riga shi kaman ya?
Faruk ɗin mana, ko baki san an kai kayan lefen Maryam ba ne?
Ni ko na san an kai lefe, amma ca ne ko kallo ba zan je in yi ba. Tabɗi. Da gaske? Son Maryam ɗin yake yi?
Wallahi da gaske yake goggo. Hanya ne fa biyo da mutanen. Wallahi goggo ina gaya masa nan ne gidanki. A take ce mu shigo mu zo mu gaishe ki.
Kin san me za a yi Jamila?
A'a goggo.
Wallahi dole mu ceci yarinyar nan. Mu kuma ci riban aihuwa. Kin ga yanzu Jamila jira ni in fito.
To goggo me zaki je ki ɗauko mana?
Ai ba wani abu zan ɗauko mana ba, kawai gidan kawu ɗan Juma za mu tafi.
Ai gidan kawu ɗan Juma.
Kin ga yanzu ki je ki same su ki ce musu da gaske za su aure ta, in dai da gaske ne to yanzu nan ina fitowa mu tafi.
To shikenan goggo.
Ke Jamila ai kun yi dabara da kuka biyo ta wajena, mutum ai baya barin abin da yake so.
Ai gwaggo, wato mun ma je mun samu ita Maryam ɗin. To amma kuma sai ta nuna cewa fa ita gaskiya babu abin da zai raba ta da wancan mutumin.
Ƙarya take yi, ko ubanta ne yana raye ai ya san ni. Duk abin da na ce yayi shi zai yi, in kuma na ce ya bari zai bari. Ballantana ita in ban da ita shashasha ce. Ba ta da wayo. A wannan zamanin a ce ka samu mutumin da yake son ka da irin abin duniyan nan na ƙawa, sannan a ce wai ta rasa duk wanda take so sai matsiyaci. Wallahi Allah ya riga ya kawo mana mafita, wallahi ba za mu ki ba.
Allah sarki. To alhamdulillah. Gaskiya na ji daɗin wannan maganar gwaggo. Kuma babu abin da zan ce miki sai zan ce miki mun gode sosai, kuma Allah Ubangiji ya saka miki da alkhairi. Eh, Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai, ai mu muke da godiya, duk wanda ya ce yana son naka ai ya gama maka komai. Allah sarki Jamila, Allah miki albarka, ke kam ai ta daban ce. Ai mata ɗaya ɗaya ne za su shiga inuwa, su kuma su so ƙawayensu su ma su shiga irin wannan inuwa.
Haba goggo. Ai in ban so Maryam da alkhairi ba, ban ma kaina adalci ba ko kaɗan.
Haka ne. Ke dai ta daban ce Jamila, amma ai ƙawayen ai muna nan muna ganin su. Wa'yansu idan suka ga sun shiga gidan mai hali, ba so suke yi su ga wa'yansu ƙawayen nasu sun shiga ba, daga sun ji sun shiga shikenan duk sai su bi su damu.
Wannan layin za mu shiga.
Okay.
Au, dama baki manta da gidan ɗan Juman ba kenan?
Wata rana mu ne, wata rana ba mu ne ba. In soyayya ba a yi da wani, sai in ga tamkar ba a duba ba. Ko da kai ɗan wane ne, soyayya da baka rusa ba. Ina santa ne dan Allah ba wai dan kyawu ba.
Na san ta ne dan hali ba wai dan sura ba. Labari na karki ce da ni shikenan karki ce.
Haba. Gaskiya yaya wannan magana da kuka zo da ita magana ce ba karama ba. Ku riƙa yin abin da za mu riƙa samun ruwan sama mana.
Ba karama bace, me girmanta?
To ai kin san dai wannan nema ne akan nema. Kuma aikata haka ba daidai ba ne ba. Yaron nan fa kakki manta ya kawo duk abin da ya kamata ya kawo, hatta da lefe ya kawo. An sa rana. Lokaci kawai ake jira, ranar nan ma gashi da take da zuwa. Ni ba zai yi ba a mai da ni ƙaramin mutum, bar ganin kina yayata. Dole yanda na tsaye da gemu nan wallahi dole in tsaye da magana ɗaya. Ha?
To amma dai Dan Juma baka son yarinyar nan ko?
Ni yanzu a kallon a ce bana son ƴaƴan ɗan uwana? Bari in gaya miki, duk yaron da ba yaye ya mutu ya bari, ji nake tamkan ni na tsuguna na haife su.
Kana son yar tasa kake so ta je ta shiga gidan wahala? Wannan bawan Allah fa ba tallata masa ita aka yi ba fa. Shi ya ganta ya ce yana son ta. To me ya laifinsa?
Yayi ni fa ina gaya miki abin da shari'a ta ce ne, ba ina gaya miki son zuciyata ba ne. Kuma wajibi ne in bi shari'a, wajibi ne in zama mai alƙawari, wajibi ne in zama kafafuna a haɗe akan wannan magana. Ba wanda zai zo ya mun barazana in ware kafata akan wannan abu.
Gogo, ai ba za a yi haka ba.
Kamar ya ba za a yi haka ba? Ina ruwanka da sabgar yar uwata da yar a?
Kawo ga wannan.
Da Allah ku ɗauka yanku, ni ba ma na son ma a ce wani abu ya haɗa mu. Eh, yanda nake mai gaskiyan nan to ina so in tabbata a kanta. A?
Ka ji mai gaskiya.
Kun dai zo na ba ku wajen zama kun zauna mun tattauna, ku je Allah ya haɗa kowa da rabansa.
A kawo wannan baya cikin maganar da muka zo da ita. Wannan mun kawo ne kawai kyauta ce a bawa yara. Eh.
A to in yara ne halak, amma halak. Yawwa, daga kar daga baya a zo a ce an kawo halawa na ba yara.
Babu komai kawo, halak malak, kyauta ce an baka. Ku tashi mu tafi.
Haba. Ai bai kamata ba.
Amma wallahi Dan Juma ban taɓa tunanin za ka yi min irin wannan abun da kake yi yanzu ba.
To me na yi? Magana ce na ce ni dattijo ne, dole in tsaya akan magana. Kuma bai kamata ni da hannuna da hankalina mu zauna mu kulle magana kuma a zo min da ke don in warware magana ba. Ni Allah bai ni in warware ba. Kullum abin da Allah ya ni in kulla.
Hmm?
A yayi na warware kuɗi ne fa. A
Hmm.
ha. Sun yi nisa ne, kuɗi nake gani.
A wace kake dama rogo da kulikulin da ka saba ci a gidanka shine aka kawo maka ka tsaya kake ta wannan ihun?
Wallahi na ɗauka halawa ce da ɗan goro da aka saba a kawo. 400,000 ba.
Eh, rabin na kenan 200,000 da suka bani.
Ki ce rabon gado suka yi mana.
A'a.
Ni kashi 4, ke kuma kashi 2.
To ni dai ba wannan ba. Ka san dai kawai yanda za ka yi, saboda idan ka bari wannan kuɗin suka ƙare, to ba yanda za a ce za mu sake ganin irin shi a zuri'anmu.
Saboda me?
Saboda kaga wannan dai ba za mu ƙara ganin irin wannan a zuri'anmu, amma idan ka bari ya auri Maryam mun dinga ganin shi kenan lokaci lokaci irin haka.
Ko sun yi nisa ne? Yanzu yaya?
Wannan babban nasara ce wacce cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta samu a Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Libya da ma jamhuriyar Niger cikin Duso, Kamaru, Chad har ma da gidanan Najeriya. Dukkanin muna da manyan-manyan rassa insha Allah. Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su. Bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na basir da ma istimina'i ta ja musu.
Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu domin takan ja matsala na tattarewar fata, kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana ja matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan su a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Wannan shine account namu na kamfani. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu bane ba, don haka a kiyaye. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantaccen magani wanda zai magance matsala na rashin kuzari, ƙarancin ƙwayan halitta tare da sauri na inzali. Ina masu fama da matsalar hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta yana da illa sosai ga lafiyarmu domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu ga baki ɗayan mu. Ga masu fama da matsala na HIV, mutane da dama suna cewa babu maganinta. Ku sani mutane da dama sun zo sun karɓi maganin ciwon HIV a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, tsere ko kuma sammu. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast cikin Cote d'Ivoire za ku same mu a Abidjan. A Libya kuma muna nan a Misrata da kuma Tripoli. Sannan a jamhuriyar Nijar muna nan a cikin Duso. A Kamaru muna Duwala, a Chad kuma muna nan a Jamaina. A jihar Maiduguri, Borno State, za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin Junction in Lagos House cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Sannan a jihar Kano muna nan a Maidile ta Sabuwar Gandu kafin kwanar gidan kaji a cikin Uwar Sauro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman bene. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.